A ci gaba da nema ma jihar Zamfara samun zaman lafiya kamar yadda kuke kallo, a yau ma wannan Juma'a Majalisar Alarammomi ta jihar Zamfara ta gudanar da sauka Alƙur'ani da kuma nema ma jihar Zamfara zaman lafiya wanda ta saba duk satin Allah, kuma ƙarƙashin jagorancin Alaramma Gwani Ibrahim Ibrahim da mataimakinsa babban limamin masallacin Isan Mayana na ke da gada biyu Gwani Alhafiz Mai Kanti da kuma sakatare Gwani Alaramma Jamilu Ɗan Magori. To kamar yadda kuke kallo dai, a ci gaba da nema ma jihar Zamfara zaman lafiya, wannan ma satin an yi zama na sauka Alƙur'ani mai girma wayanda ake gayyato alarammomi daban-daban da yake gudana a masallacin Tudun Wada da ke garin Gusau. Kuma wannan sati kamar da kuke kallo shi ma an gudanar da wannan samun zaman lafiya. Wannan dai jagoranci yana tafiya ƙarƙashin Alaramma Ibrahim Ibrahim, wanda gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun Fagacin Ghana, wanda ya jagoranta ko kuma ya bada umarnin cewa duk satin Allah da a zo a gudanar da yanka, a yanke sa, a raba ma alarammomi, a ba kowa, a yi addu'a kuma a sauke Alƙur'ani kamar da kuke kallo. Kuma wannan gidan TV na Bahsan tare da
Muke haɗuwa ba don komai ba sai don makaranta littafin Allah subhanahu wa ta'ala, mu roƙa ma wannan jiha ta mu zaman lafiya da wannan ƙasa ta mu baki ɗaya.
Daga cikin jawaban da sakataren
Sannan mu roƙa mai girma gwamna da gwamnatinsa nasara da samun ci gaba a cikin wannan mulki nasa, da kuma roƙa mashi Allah ta'ala ya ƙara aza hannuwan shi akan daidai, da kuma roƙa mashi Allah ta'ala ya ƙara mashi jagoranci a cikin wannan jagoranci da ya kai na wannan jiha ta.
majalisar
Wannan shi ne makasudin da yasa ake haɗuwa duk irin wannan rana ta Juma'a a gabatar da wannan karatu Alƙur'ani mai girma, a gabatar da wannan addu'o'i. Kamar yadda aka sani, wannan karatu yana gudana ne a ƙarƙashin wato majalisar alarammomi ta jihar Zamfara, wadda Alaramma Ibrahim Ibrahim ke jagoranci. Wannan karatu yana gudana ne a ƙarƙashin wannan majalisa. Alhamdulillah, kamar yan wasu ka sani, a jiya an yi zama na EXCO kuma an tattauna muhimman abubuwa wayanda kamar yadda yan uwa suke gani, a ga mu sama da mutum kila za mu kai 200. To kuma Allah hakika da duk sati mai girma gwamna yana ba wannan majalisa sa a yanka, in an ka yankan nan a raba ma bayan Allah domin a yi tawassuli da shi neman bukatun shi da ƙasa baki ɗaya. To mun yi zama jiya mun kai ƙarshen cewa wannan sa adadin mutum 80 za su amfana da shi kowane sati, adadin mutum 80. Abin da ya samu kai wannan bayani don kada wani ya zargi wani akan bai bashi ba. A kuma can wurin zama na EXCO an tsara yadda abun nan zai kasance. Duk wanda ke wurin nan dole ne ya kasance akwai wanda ya kawo shi, dole ne, ba abu ne wanda za a ce kawai mutum ya zo ya zauna ba kuma a ba da wani abu a bashi bai ce zai ga laifin wani. A kamar yadda aka sani, akwai shi jagoran wannan mai sa Malam Ibrahim Ibrahim, dole ne ya kasance kila daga wurin shi kake. Haka nan akwai mataimakin shi Malam Hafizu Hadi Mai Kanti, dole ne ya kasance kila daga wurin shi kake. Haka nan akwai ni sakatare Jamilu Dan Mago, dole ne ya kasance kila daga wurina kake. Duk wanda ke wurin nan yana zaune ne a ƙarƙashin waɗannan mutane guda uku. Dole ne ya kasance ka zo ne ta hannunsu ko masallaci, akwai masallaci, akwai jagoran masallaci. Abin da ya sa su waɗe su kaga wannan ai dole jazamun ne, ko ba haka ba? Eh, shi yasa ban ce su. Amma duk wanda zai taso daga wani wuri, don su wanda a masallaci ai ka zo gidan mutum ne, ko mu mun zo ne, in mun ka zo ne mun dawo ƙarƙashin su. To amma dai duk wanda zai taso daga wani wuri ya zo nan, to ya zo ne ƙarƙashin waɗannan mutane guda uku da aka faɗa. Kuma haka za a yi ta haƙuri insha Allahu. Ana nan muna ana ƙara iza wuta, ana ake cewa ana ƙara ƙaimi insha Allah. Muna tsammanin Za mu ƙara samun wani sa ya kasance sa biyu.
Ba an kori saura ba a cikin
Eh, a ba magana kula ba ce ai. Ai duk wanda ya zo nan ba yadda haƙƙi ne, duk wanda ya zo nan ba wannan nama nake kawo shi ba.
Shi ma duk abin da ba a je faɗi gaskiya.
Duk wanda ke nan wurin ban tsammanin a ce naman da ake baka shine makasudin ka. Ya kakkawo ya kan lalacewa kina a ce wannan dan kullun nama shine makasud. Ko ba haka ba? Amma dai makasud wannan shi wannan in ya zo daga baya wani abu ne ya zo. Idan Allah ya sa insha Allah muna nan muna process na a ƙara samun ƙari. In ƙara samun ƙari kaga za a ƙara samun wasu mutum 80 a gida. Ina ga ko duk wanda ke wurin nan ba zai ce a raba naman sa gida 200 ba. Kaga shi ake ce ba ta ingiri. Yan ka ce an masa kashi 200 na wurin, don Allah ya zai kasancewa? Wani bai iya zuwa da shi gida ne wallahi. To da haka da muka yi ittifakin za a mai kashi 80. Don haka idan Allah ta'ala ya kaddari kuma an samu ƙarin da muke nema, za a ƙara wasu 80, kaga an samu 160. Kuma in Allah ya kawo wata fadla wadda ba wannan ba, to duk wanda ke wurin kamar yadda an ka saba, kowa ya sani in wani abu ya zo duk wanda ke wurin baya ta sai an bashi abin da Allah ya ci da shi. Amma dai wannan mun yi wannan bayani ne don ƴan uwa su jiya, kada ko da yaushe muna samun complain, wannan ya ce ba a bashi, wannan ya ce to mutum ya san da wannan sa kashi 80 ne ake da shi. Da haka in ka samu ka in ma baka samu ba sai ka kai haƙuri. Ina fatan wasu fahimta.
Insha Allah.
So wannan shine abin da ya shahi a wannan abin sadaka da ake ba a rabon nama. Sai abu na gaba kamar da aka sani, idan aka gabatar da wannan karatu akan gabatar da addu'o'i wanda ga liman nan na wannan masallaci da kuma chief imam na wannan majalisa Malam Waqifa da kuma Malam Bala da Tijo, su uku za su mana addu'o'i. Wa za a ba can? Shi yau liman cika Malam Bala fara.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك التقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من جهل الجهل وقهر الرجال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وارزقنا علما يا رب العالمين. اللهم ارزقنا علما نافعا، اللهم ارزقنا علما نافعا. اللهم يسرنا ولا تعسر علينا، اللهم يسرنا ولا تعسر علينا. اللهم انك العفو الكريم تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, bayan ka mai kuma dan bayan ka mai muna roƙon gare ka Allah ka taimake mu. Allah ka kawo mana aminci a cikin wannan jiha tamu. Allah ka kawo mana zama lafiya a cikin wannan jiha tamu don hasken Alƙur'anin ka. Marasa lafiya wanda ba su da na gida da wanda gida lafiya Allah ka wanda ba su da Allah ka ba su lafiya. Mu kuma da ake Allah shi kara mana ita don hasken Alƙur'anin ka. Allah ka kawo mana aminci a cikin wannan jiha tamu. Allah ka kawo mana aminci a cikin wannan jiha tamu. Allah muna roƙonka, Allah kai kace abu sai ka samu. Wannan bawa naka ka cokan wannan gwamna, Allah muna roƙonka Allah ka ba shi ikon zarcewa. Allah ka tabbatar da shi gwamna na biyu don hasken Alƙur'anin ka. Allah muna tawassuli, muna tawassuli ga wannan makaranta na ayoyin Alƙur'ani ka. Allah muna roƙonka dukkan taron mu ga Allah ka tara mu aljanna Firdausi. Allah ka ji kan uwayen mu, ka ji kan su rahama. Allah ka yi musu kwanciyar hali a kan bawan da suka gama ganin sai maza da mata, Allah ka ji kan su rahama, Allah ka yafe musu. Kuma in tamu ta zo Allah ka samu cika da imani don hasken Alƙur'ani ka. Dan ya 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 karim ya wutur ya ahad ya samad ya man lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya qadim al-ihsan ya man lisanu fawqa lisani fawqa kulli lisan. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك يا رب العالمين.
Da addu'a na gaba shine Sheikh Malam Mustapha Waki Imam wannan majalisa. Bismillah.
In salati 10 ga annabi. Ayatul kursi uku. Allah shi ba mu zaman lafiya jihar Zamfara. Allah ka yaye mana waɗannan musibobi da ka damu mu. Allah ka zannar da jihar mu lafiya da kingin makwabtanmu. Allah ka haɗa Najeriya ta zama ƙasa guda.
Mai girma gwamna, Allah biya bukatun shi, Allah biya muradodin shi da yake da su nan gaba. Albarkan manzon ka sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. La ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ruwan lahu uku, kowace da bismillah. Bismillah wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad. Wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad. Allahu samad. Li ila bismillah li ila Quraish ila sawfa ya'budu فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم وآمنهم من خوف. Ya abu, ya abu, kuma 11. Bismillah ya abu, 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 ya abu. Ya hafizu kuma 11. Ya hafizu, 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 ya hafizu. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، برحمتك أستغيث، يا غياث المستغيثين ويا مفرج الكرب المكربين، قد ترى مكاننا وأنت تعلم حالنا، لا يخفى عليك شيء من أمرنا، يا صانع كل مصنوع ويا جابر كل مكسور ويا حاضر كل ملئ، لا إله إلا أنت، أسألك أن تصلي على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأن تجعل من أمرنا ضيقا فرجا ومخرجا ترزقنا من حيث لا تحتسب، من حيث لا نحتسب، يا من لا تغضب دعاء السائلين، يا حي يا قيوم. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، وقد دعوناك كما وعدتنا فاستجب لنا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد. Allah ka yaye muna musibobi da jarabawa da imtihani da jiha ga take cikin ta. Allah ka yaye muna musibobi da jarabawa da imtihani da jiha ga take cikin tamu cikin ta. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah, waɗannan mutane in suna da rabon shirya, Allah ka shirya su. Allah, in ba su da rabon shirya, Allah ka wace lamarin su. Allah ka wace lamarin su. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah, muna tawassuli albarkacin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu zaman lafiya. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasulu lawajadu Allaha tawwabar rahima. Allah ka ba mu zaman lafiya. Musulmi da ba su lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu kuma Allah ƙara mana lafiya. Mutanen da a hannun azzalumai, Allah ka ba su mahita. Allah ka kai da su. Allah ka tausaya musu. Allah bayinka ne, kuma al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Allah ka tausaya musu. Mu kuma Allah ka kare mu. Allah ka kare mu. Mu ma namu tahita tahice, Allah ka kare mu. Su kuma Allah ka ba su mahita. Mai girma gwamna da yake ƙoƙarin ƙara iyakai ne ga wannan tsaro, Allah ka taimake shi da shi da mabiyan goyon bayan shi. Allah ka taimake su inda sun kai daidai, Allah ka taimake su inda sun kai kuskure, Allah ka daidaita su. Allah ka tausaya mana cikin wannan al'amari da ake cikin shi. Allah ka zanar da mu lafiya. Ciyaman na wannan ga majalisa tamu, Allah ka taimake shi da yan majalisar shi. Allah ka tsaya muna, Allah ka kara muna lafiya. Kurakuran mu Allah ka yahi muna. Allah ka ji kan musulmi da suka riga mu rasuwa tun daga annabi Adam ma zuwa tsoho kushuwa ta kushuwa, Allah ka musu rahama. Mu kuma Allah cika da imani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim ma sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi miqdari al-azim. Rabbi yassir wa la tu'assir. Ya man azhara al-jamil astara qabih wa lam yu'akhidh al-jazira wa lam yahtik as-sita. Ya azim al-afwi, ya hasan tajawuz, ya muntaha kulli shaka, ya karim as-safi wa ya azim al-mann qabla istiqaqi. Ya rabbi, ya sayyidi, ya maulaya, gata ragabati, as'aluka Allah tudkhilna bil bala'i wala bi azabina. Ya salamu, ya salamu, ya salamu, Allah ka ba mu abinci da zamfara. Ya salamu, ya salamu, ya salamu, ya latifu, Allah ka ba mu zaman lafiya jihar Zamfara. Allah ka yaye mu wannan musibobi, Allah ka zannar da mu lafiya, Allah ka tausaya mu al'umma annabi Muhammad, Allah ka sa mu cika da imani. Rabbi yassir wala tu'assir, rabbi yassir wala tu'assir. Ya hayyu ya qayyum, Allah ka ba mu zaman lafiya. Ya hayyu ya qayyum, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka tausaya muna, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ka jaye mu musiba da jaraba bi jaye Muhammadu Rasulullah. Wallazina ma huwa ashiddau ala al-kuffari rahama'u bainahum tarihum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min asar as-sujud. Dhalika mathalun fi at-taurah wa mathalun fil injili kadharin akhraja shadahu fa'azarahu fastaghla fastawa ala suqi yu'jibu az-zarra'a liyaghiza bihim al-kuffar. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu as-salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun 'ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah.
على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات.
آمين.
وتقضي لنا بها جميع الحاجات. وتطهرنا بها من جميع السيئات.
آمين.
وترفعنا بها عندك أعلى درجات. وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Abinda malamai suka roƙa Allah ka karɓa, ya Allah ka sauka mana da ijaba, ya Allah ka amintar da mu daga tsoronmu, ya Allah alkhairin da muke sa rai gare ka, ya Allah ka cika mana, ya Allah ka bamu, ya Allah ka kawo mana zaman lafiya a cikin jihar mu, ya Allah ka ɗauke mana wa'annan bala'o'a tun daga kidnapping har banditry, ya Allah da abin da ya shahi talauci da ake fama da shi da karewar tattalin arziki da matsalolin kasuwanci da ayyuka na gwamnati. Ya Allah muna roƙonka, muna tawassuli da darajar littafinka da muka karanta a cikin wannan wuri a cikin wannan lokaci, ya Allah ka yaye mana, ya Allah ka sauka mana da ijaba, ya Allah dukkanin mu nan baki ɗaya Allah ka san buƙatar kowane ɗaya daga cikin mu, ya Allah da 'yan makarantar mu da malaman mu da masu aiki da masu kasuwanci, Allah ka shiga cikin al'amuran mu, ya Allah dukkanin abin da zai tabbatar da alkhairin ka gare mu, ya Allah ka sauwaƙe mana shi, abin da zai sauka mana da matsala da bala'i da tashin hankali, Ubangiji Allah ka nisanta mu da shi, ya Allah ka tsaya mana zahiran wa batinan, ya Allah ka tsaya mana zahiran wa batinan, ya Allah ka tsaya mana zahiran wa batinan.
Amin.
Ya Allah muna roƙonka, muna tawassuli da darajar littafin ka mai tsarki da darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah gwamnati mu ta wannan jiha, Ubangiji Allah ka taimake ta, ya Allah dukkanin abin da zai tabbatar da alkhairi a cikin wannan jiha ta mu Allah ka tabbatar da shi, ya Allah duk abin da zai kawo matsala Ubangiji Allah ka canza tunani, ya Allah ka tabbatar mana da alkhairi, ya Allah ka tsaya mana, ya Allah ka tsaya mana, ya Allah ka tsaya mana, ya Allah kana gani, ya Allah kana gani, ya Allah ka ga halin da muke ciki, Allah ba mu da wanda zai yaye mana shi sai kai, don kai ka jarabce mu da shi. Allah muna roƙonka mun mayar da komai zuwa gare ka, ya Allah kai mana mahita, ya Allah kai mana mahita, ya Allah kai mana mahita, ya Allah kai mana mahita. Sannan ya Allah muna roƙonka dukkanin mu baki ɗaya mabukata ne zuwa gare ka, ya Allah kai ne mawadaci, babu wanda ya fi ƙarfinka, babu wanda bai da buƙata da kai, kai ko baka da buƙata da kowa. Ya Allah muna roƙonka dan ƙarfin ikonka, Allah dan tsarkin zatinka, ya Allah dan girman mulkinka, ya Allah dan isar fadarka. Ubangiji Allah ka tsaya mana, Allah ka taimake mu, ya Allah ka taimake mu, ya Allah ka taimake mu. Ya Allah bayanka da suke cewa mai masu addu'o'i na nan kusa da na nesa da na nan cikin ƙasar nan da na wajen ƙasar nan da na jihohinmu na Najeriya baki ɗai, ya Allah muna roƙonka ka biya musu buƙatocinsu na alkhairi, abin da suke tsoro na shari Allah ka amintar da su, kuma Allah ka amintar da mu. To mu cika da Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.